ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله عليه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara sadoma wannan kafa ta Afirka TV 3 inda muke haɗuwa don karanta wannan littafi mai albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah al-Ju'fi al-Ansari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 51 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna na cikin Kitabul Iman, a ci gaba da babukan da Imam Bukhari ya kawo, da muka ce gida-gida da muke shiga, ko kuma mu ce ɗakunan Kitabul Iman wanda muke buɗe ƙofa bayan ƙofa muke ganin abin da yake ciki. To ƙofar da muka buɗe a ƙarshe shine babu alamatul iman hubbul ansar. To ƙofa ta gaba wanda kawai an sa ƙofa ɗin ba a sa mata suna ba, wanda fa ciki ne na wancan ƙofa na baya wanda aka ambata mata suna na wato ansarawan. Har yanzu a babin da aka yi zai yi bayani ko yana da alaƙa da wancan babin da ya gabata na cewa alamatul iman hubbul ansar. Za mu karanto hadisin mu ga menene alaƙar da yake tsakanin wato wannan babi da kuma a babin da ya gabata ɗin, me alaƙan tsakaninsu. To wannan hadisi dai Imam al-Bukhari ya ce an Ubada ibn Samit radiyallahu an, an karɓo daga Ubada ɗan Samit, Allah ya ƙara masa yadda. Ya zo a wata riwaya ta Bukhari wa kana shahida Badran. Shi Ubada ibn Samit daga cikin manaqib ɗinsa, daga cikin martabobinsa, ya halarci yaƙin Badar, wanda nan gaba za mu ga matsayi da martaba irin wanda suka halarci Badar suke da shi. Da la shakka martaba babu irinta, wato martaban yaƙin Badar, wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, kisan Hatib bin Abi Balta'a lokacin da ya rubuta wasika bayan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai kai farmaki Makka, sai ya rubuta wasika ya baiwa wata mace ta kai masu, yana bayyana shirin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi na kai farmaki Makka. To bayan ya ba matar ta fita, sai wahayi ya sauko ya faɗa wa annabin Allah abin da ya yi. Annabin Allah ba shi ya kira ba tukunna, sai ya nemi Aliyu da Zubairu da Marthad bin Abi Marthad, ya ce masu da Zubair bin Al'awwam cewa su tafi, akwai su je Rawdatu Khakhin, sunan wani guri ne a hanyar Makka. In suka je can za su tarar da wata mace, su karɓo takaddan da take ɗauke da shi, su zo masa da takaddar.
Bai faɗa masu ko meye ba, shi ma Hatib bai san ko meye ba, saboda bai san an yi haka ba. Suka tafi inda annabin Allah ya ce za su tarar da matan nan, suka tarar da ita a gurin. Sai suka ce mata, miƙo mana takaddan da kike ɗauke da shi. Ta ce ita ba ta ɗauke da wani takadda. Suka binciki dukkan abin hawanta da kayanta, ba su ga komai ba. Har ma suka so su ce to ya aka yi haka? Suka ce wallahi annabin Allah ba zai taɓa faɗan magana wadda ba haka ba. Tabbas abinda annabin Allah ya faɗa gaskiya ne. Shine suka ce mata, ko ki fito da wannan takaddar ko mu maki tsirara. Da ta ji haka sai ta kunto gashinta, saboda yana da tsawo, ashe ta ɗaura takaddan a cikin gashinta ne, gashin kanta, sai ta kunto takaddan ta fito da shi ta miƙa musu. Su kuma ba abin da suka yi mata, saboda annabin Allah bai ce su mata komai ba, iya abin da ya aike su su yi shi suka yi. Wanda haka ya kamata, wato wajen cika umarni, idan an ce maka a je a yi kaza, ka je ka kamo wane, kar ka je ka ci mutuncinsa ko ka daddake shi ko ka yi masa wani abu, a je ka karɓo abu kaza a gurin wane, kai dai ka je ka cika wannan umarni, kar ka zarta abin da aka umarce ka. Suka karɓo takarda suka taho da ita, kuma don amana ba su buɗe takarda suka ga me a cikinta ba. Haka suka taho da takarda suka zo suka mika wa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya buɗe takarda, sai ga takarda tana bayyana wa mutanen Makka zuwa ga mutanen Makka, ciki takarda tana bayyana masu shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah sai ya kira Hatib bin Abi Balta'a, sai ya ce masa, to wannan takardan dan me ka rubuta ta, me kake nufi, shin munafunci ka koma? Ya ce wallahi ya annabin Allah, wallahi ba kyaman musulunci ko munafinci nake yi ba. Ka ji dalilin da ya sa ina da ‘yan uwa a Makka, wanda sahabbanka da suke tare da mu suna da ‘yan uwa a can waɗanda za su ba ‘yan uwansu kariya, amma ni bani da kowa, ‘yan uwana na Makka za a wulakanta, za a iya kakkashe su. To na yi haka ne saboda in saman masu wato mafaka ta inda ba za a taɓa su ba idan aka ga cewa akwai abin da ni ma na yi. Wannan kawai shine dalilin da ya sa ka ga na yi abin da na yi. A lokacin Umar ya fusata ya ce, ya annabin Allah, wanda wannan shine ɗabi'an sahabban manzon Allah, ba sa ɗaukan mataki a karan kansu sai bayan sun nemi izinin manzon Allah ko da ya abin yake. Ya ce, ya annabin Allah, ka bani dama in falle kan wannan munafikin. Annabin Allah sai ya ce, abinda Hatib bin Abi Balta'a ya faɗa gaskiya ne, ba kiyayya ko munafunci ne yasa ya yi haka ba. Har yake cewa Umar, Hatib bin Abi Balta'a yana cikin mutanen da suka halarci yaƙin Badar, kuma wa ya sanar da kai Allah ya leko, ya yi bishara, ya yi wata baiwa ta musamman ga wanda ya halarci yaƙin Badar, cewa ya musu su yi duk abin da za su yi, Allah ya riga ya gafarta musu, babu wani saɓon Allah da za su yi da zai iya cinye ladansu na halattar yaƙin Badar. Saboda haka duk wanda ya halarci yaƙin Badar, muminai yan aljanna ne. Saboda haka wanda wannan ya saka duk wanda bai halarci yaƙin Badar ba yake jin cewa ya yi asara. Saboda yaƙin Badar, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim a kissan Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu da sauran waɗanda ba su fita yaƙin Tabuka ba, yake ba da labari cewa daga cikin abubuwan da ya halatta shi ma ya halarci Bai'atul Aqaba, amma ya ce bai halarci yaƙin Badar ba, wanda yaƙin Badar ta fi shahara, ta fi yaɗuwa a cikin mutane sama da Bai'atul Aqaba, wanda yake cewa na fi ji da Bai'ul Aqaba sama da yaƙin Badar, saboda bai halarci yaƙin Badar ba, ga kuma falalan yaƙin Badar, amma falalan mutanen Bai'atul Aqaba Ya ce ya fi na waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Da za a ce mani da in rasa bai'atul Aqaba da in rasa Badar, gwara na rasa Badar in samu wato falalan bai'atul Aqaba. Saboda haka a nan yake cewa dalili kuma yaƙin Badar, annabin Allah bai yi shelan cewa kowa da kowa ya fita ba, iya waɗanda suke a gurin da ya yi maganan kawai ya ce su ne za su fita da shi. Saboda haka a Ubada ibn Samit yana cikin waɗanda suka fada a wannan falala na cewa ya halarci yaƙin Badar, wanda Imam Bukhari zai kawo mana musamman wato sunayen waɗanda suka halarci yaƙin Badar ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi mai albarka. Sau da kai cewa Ubada ibn Samit yana ɗaya cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, wa kana shahida Badran, wato badriyun ne shi. Wa huwa ahadun nuqaba lailatal Aqaba, kuma yana daga cikin zaɓaɓɓu waɗanda suka gana da annabin Allah a daren wato al'aqaba na jifan jamratul Aqaba, wato daren da aka baro wato Muzdalifa, an zo an yi jifa a wannan daren, suka je suka gana da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma yana cikin manaqib ɗinsa. Kaga shi ya halarci bai'atul Aqaba kuma ya halarci yaƙin Badar. Wannan duk martabobi ne na wato shi Ubadatu ibn Samit radiyallahu an. Yake cewa wannan bayan an ambaci martabansa, sai ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sai lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, wa haula isabatun min ashabi. A lokacin da ya faɗi maganan, a kewaye da shi akwai wasu jama'a na sahabbansa. Bayi'uni, ku yi mani mubaya'a, wanda annabin Allah yakan yi haka, yakan ce wa sahabbansa su yi masa mubaya'a. Wanda ya tabbata sai Muslim hadisin Auf bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake ce wata rana muna tare da manzon Allah mu mutum 9 ko mutum 8, sai ce ku yi mani mubaya'a. Ba mu amsa ba sai da ya faɗa so uku. Sai mu ce to annabin Allah, akan me za mu yi maka mubaya'a? Wato ƙulla wata yarjejeniya, ɗaukan wani alkawari. Suka ce to akan me? Ce ku yi mani mubaya'a akan cewa ba za ku roki kowa komai ba. Haka suka tashi kai wa annabin Allah mubaya'a, wanda mubaya'a asalin ɗora hannu akan hannu, wanda asali bai'u hatta cinikayya daga nan ya samu suna. Wanda za mu ga haka a hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, lokacin da annabin Allah ya yi mubaya'a da sahabbansa tahta shajarati, suka yi masa mubaya'a bai'atul Ridwan. A lokacin Uthman bin Affan baya nan, shine annabin Allah ya zaɓa ya tura shi ya je tattauna da mushriken Makka a Makka. To a lokacin da aka yi wannan mubaya, Uthman baya nan, annabin Allah bayan ya sa hannunsa, sahabbai suna masa mubaya, sai ce to gashi wannan hannun shine na Usman, yayi wa Usman mubaya'a da kansa a madadinsa. Saboda haka yakan ce masu bayi'uni. So waɗannan sahabbai guda, hadisin Auf bin Malik, suka tashi suka yi wa annabin Allah mubaya'a, yake cewa wallahi sun cika wannan abin da suka ɗaukan wa annabin Allah, ta inda yake cewa sandan ɗayansu zai faɗi kasa, ba zai taɓa neman wani ya roki wani ya ce masa ya miƙo masa ba, shi zai sauka daga abin hawansa ya je ya ɗauko sandan da kansa. Saboda haka waɗannan suna zaune, sai annabin Allah ce ku yi mani mubaya'a. A kan me? To ga mubayan kamar wancan da ya ce ku yi mani mubaya'a ba za ku roki kowa komai ba. Ala Allah tushriku billahi shay'a, ku ɗaukan man alkawari Mu yi yarjejeniya da ku cewa ba za ku yi shirka da Allah da komai ba, ba za ku haɗa Allah da komai ba. Wala tasriqu, kuma ba za ku yi sata ba. Wala taznu, kuma ba za ku yi zina ba. Wala taqtulu auladakum, kuma ba za ku kashe ‘ya'yanku ba. Duk waɗannan abubuwa la shakka abubuwa ne wanda suke haramtattu. Shirka da shine babban laifin da ya fi kowanne girma, zaluncin da ya fi kowanne zalunci girma. Sata ɗaya daga cikin shi ma zalunci. Zina shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan alfahsha, saɓon Allah da Allah ya nassi cewa fahishatan wasa'a sabila, mummunar hanya ce hanyar zina. Wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ‘ya'yanku, imma saboda gudun talauci ko kuma saboda talaucin da kuke ciki, da kayyade iyali ya saba wa manufofi na shari'a. Mutum ya kase haihuwa kawai saboda gudun wato yanayi ko talaucin da yake gudu, da wannan la shakka ya saba wa manufa ta shari'a. Wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ‘ya'yanku. A riwayan Imam al-Bukhari, wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu baina aydikum wa arjulikum, kada ku zo da ƙarya wanda za ku ƙirƙiro shi mai firgitarwa. Ku ƙirƙiri ƙarya ku laƙana wa wani ko ku jingina shi zuwa ga wani, wanda ya bayyana daga cikin ƙarya wadda ake buhtan. Wato a hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da annabin Allah yake gargaɗi akan giba, yake kuma fassara menene giba, sai ce zikruka akhaka bima yakra, ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so, abin da yake ki ka ambace shi da shi ko ka sifanta shi da shi. Sai wani sahabi ya ce in kana fihi ma aqulu, to idan akwai wannan abin da na faɗa game da shi tabbas yana ya sifantu da shi fa. Ce in akwai wannan sifar da ka faɗa yana ɗauke da ita, to ka yi gibansa. In babu abin da ka sifanta shi da shi ɗin baya da shi, to faqad bahatta, to ka ƙirƙiri karya mai girma, shine ifku mai girma, ka ƙirƙiri karya wanda babu shi ka jingina wa mutum. Saboda haka kar ku zo da ƙirƙirarren ƙarya mai girma wanda kuke ƙirƙiran shi a baina aidikum, a gaban hannayenku, a arjulakum, ko ta kafofuwanku, ta wajen ko ku jingina wa kanku ɗa, ko ka jingina wa kanka misali abin da kai da hannu ba kai ka rubuta ba, wannan zai iya shiga ciki. Ba ka yi rubutu ba, ka ƙirƙira ka ce kai wannan rubutun kai ka yi shi ko naka ne, ko ba ka je guri ba ka ce ka je. Saboda haka yana cikin abin da ka ƙirƙira na ƙarya na abin da yake gaba gare ka da kuma abin da yake na kafufuwanka, ko ka ƙirƙiri ka jingina wa kanka ɗa wanda ba naka ba, ko ka jingina wa kanka wani abin da ka san baka yi shi ba. Wannan buhtan wanda kuke ƙirƙirarsa. Wala ta'su fi ma'rufin, kuma kada ku saba idan aka yi maku umarni da kyakkyawan abu. A wata riwaya, Wa qara ayatan nisa, ya karanta masu ayan mubaya'an mata. Da wannan hadisi za mu tattauna a kansa, saboda faɗan abin da aka yi na cewa shi Ubada ibn Samit ya halarci bai'atul Aqaba. Shin wannan abin da ya gudana a bai'atul Aqaba ne ya gudana ko ba a bai'atul Aqaba ba? Saboda ya zo a nan cewa wato ya karanta masu sura ayatun nisa ta suratul Mumtahana. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترين بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم واستغفر لهن الله والله إن الله غفور رحيم. Saboda haka ya karanta masu wannan aya wanda ake kiranta ayatu mubaya'atin nisa, ayar da take kunshe da mubaya'an da mata suka yi wa annabin Allah, abubuwan da suke kunshe a cikin mubaya'ar. Saboda haka annabin Allah ya ce su yi masa mubaya'a akan wannan, kai ma mai kallo ka yi mubaya'a akan wannan, mai sauraro ka yi mubaya'a akan wannan, cewa ba za ka yi waɗannan abubuwa ba. Wanda ya zo a riwayar Muslim, la yushrikna billahi shay'an akhadha alaina suna kama akhadha ala nisa. Wato ya zo riwayar Imam Muslim cewa ya ɗaukan mana, wato mun kulla masa alkawari irin abin da ya kulla tsakaninsa da mata. Wanda asali addinin musulunci duk wani umarni da hani yana haɗa maza da mata, sai abin da nassi ya zo ya fitar ya bambance tsakaninsu. Saboda haka faman wafa, sai annabin Allah ya ce duk wanda wafa minkum fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya cika wannan alkawarin, ya kiyaye waɗannan abubuwan da muka yi mubaya a kansu, kuka yi min mubaya a kansu, to lallai wanda zai bashi lada shine Allah, wato ladansa yana gurin Allah. Wa man asaba min dhalika shay'an, amma wanda ya aikata wani abu a cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa muku, wato annaban Allah yake cewa wanda ya aikata wani abu a ciki, fa'uqiba fi duniya, sai aka yi masa uquba, aka masa haddi a nan duniya. Kenan wannan shirka baya shiga ciki, saboda shi shirka wanda aka kashe shi bayan ya ridda, wannan abin da za a faɗa baya shafansa. Kenan banda shirka, ala Allah tushriku billahi shay'an baya ciki, wala tasriqu, ana magana akan abin da akwai haddi a kansa, wato wanda ya aikata shi baya kafirta, amma dai ya aikata kabira minal kaba'iri. Duk kabira, duk abin da yake goma bayan shirka shine wanda ake mahaddi, amma shi wancan kashe shi ake yi idan ya yi ridda. Hadisin da ya tabbata Bukhari, hadisin Abdullah bin Abbas, kashe shi ake yi. Saboda haka wannan kashe shi da aka yi ba zai ɗauki wannan abin da zai zo a wannan bayani ba. Fa'uqiba fi duniya, aka yi masa iqabi, aka masa haddi a duniya, fa huwa kaffaratullah. Wannan abin nan, wannan uquba da aka yi masa, to ya zamana masa kaffara, ya kankare masa wancan laifin da ya yi. Wanda kenan in abin hakkin Allah ne, misali ɓarawo ya saci abin da ya sata wanda ya kai a yanka hannunsa, aka kama shi, aka yanke masa hannu, to wannan abin da ya shafi hakkin Allah an yafe masa, amma hakkin wanda ya wa sata yana nan a kansa, wannan ba a ɗauke masa ba. In yana nan ya mayar, in baya nan ana bin sa bashi, matuƙar wanda ya yi wa sata bai yafe masa ba. Saboda haka a nan, amma in zina ya yi, Aka yi masa haddi, to wannan an yafe masa, ya zama kafara. A Allah ba zai masa uquba ba kenan, saboda wannan uqubar duniya Allah baya haɗa wa mutum uquba guda biyu, ya sa a yi masa haddi a duniya, sa'an nan kuma Allah ya azabtar da shi a lahira. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da ƙarashin bayani akan wannan hadisi, lura da cewa lokaci ya cin mana, saboda haka a biyo mu a darasi na gaba, za mu ɗora bayani akan wannan hadisi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.